Babu sulhu tsakaninmu da 'yan bindiga, ba za mu ɗaga masu ƙafa ba, in ji gwamna wato Bello Matawalle. Masu saurare, ya gyara zama domin jin cikakken abin da Matawallen, wato gwamnan Zamfara, ya faɗa, inda ya ce ba za su yi sulhu da 'yan bindiga ba, kuma ba za su ɗaga masu ƙafa ba, za su ci gaba da karkashe su. Masu sauraron mu, kafin ku ci gaba da sauraron wannan rahoto namu, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Ba sauran sulhu tsakaninmu da 'yan bindiga, sai kisa, in ji Bello Matawalle. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Bello Matawalle, ya ce 'yan bindiga sun yi watsi da damar da suka samu ta sulhu a baya. Yanzu tsakanin gwamnati da su sai alkawari, wato sai aikawa lahira, wato sai dai kisa, babu wani sauran kakkautawa. Cikin wani bidiyo da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, an ga gwamna Matawalle yana jawabi a wani masallaci bayan idar da sallah, inda yake yi wa wato al'umma bayani kan halin da ake ciki a jihar ta Zamfara na rashin wato tsaro, inda 'yan bindiga suka addabi jihar. Gwamna Bello Matawalle ya ce gaskiyar magana suna shan wuta sosai, ko jiya an turo wato kwamiti babba a same ni, wato cewa in tsagaita don Allah in saki a riƙa samun abinci. Na ce wallahi ba zan saki ba. Duk wani abu da Allah ya ce mu yi mun yi, saboda haka mun yi iyakar yinmu. Yanzu abin da muke yi shine mu sada su da Ubangijinsu su amsa tambayoyi ga Allah, wato kashe su. A watan Fabrairu, gwamnan Bello Matawalle ya ce sulhu da 'yan bindigar ne zaɓi na ƙarshe wato da ya rage domin shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Amma a yanzu gwamnan Bello Matawalle ya ce matakin yaƙarsu ba dare ba rana suka ɗauka, domin sun ƙi amfani da damar da aka ba su, wato su waɗannan 'yan ta'adda 'yan bindigar da suke Zamfara suke ta karkashe mutane. Inda a yanzu haka sojojin Najeriya suke ta aman wuta, wato ta sama ta ƙasa, akan waɗannan 'yan bindiga inda suke ta karkashe su, yayin da ake kira wato wai bai kamata a ringa kashe su ba, wato kamar yadda wato Sheikh Ahmad Gumi ya faɗa. Bello Matawalle, gwamnan na Zamfara, ya rarrashi mutanen jihar da su yi haƙuri game da datse layukan waya da aka yi a faɗin jihar gabaki ɗaya, wato babu yin kira kwata-kwata. An yi hakan ne domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa ga al'ummar jihar Zamfaran. Amma wannan abu na ɗan lokaci ne, katsa layukan wayar, da zarar wato an gama karkaɓe 'yan bindigar za a buɗe layukan waya a ci gaba da harkoki lafiya. Domin zaman lafiya shine abin da ake buƙata yanzu haka a jihar ta Zamfara. Bello Matawalle ya ce in Allah ya yarda Zamfara za ta samu lafiya, don haka a shirye yake ya sha wahala tare da mutanen jihar domin a gudu tare a tsira tare. Idan aka daina shigar da abinci da itace da man fetur da kuma amfani da babura, 'yan bindigar za su fito su riƙa miƙa kansu da kansu, in ji shi gwamnan. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah su daina sayan babura suna rabawa mutane, waɗanda su kuma daga baya suke sayarwa waɗanda miyagu, in ji shi Bello Matawallen, miyagu ne ƙarshe suke siyan wannan babura idan 'yan siyasa sun raba masu. Gwamnan ya ce yanzu 'yan bindigar na tserewa zuwa wasu jihohi da ke wato maƙwabtaka, domin wuyar da suke sha a jihar ta Zamfara ta fi ƙarfin su zauna. Inda jihar ta Zamfara ta zama masu kamar kogon wuta, saboda yanda 'yan sojoji suke ta karkaɓe su, suke masa aman wuta ta sama da ƙasa. Wuya ce ta ɗan lokaci da idan aka jure mata za ta samar da kwanciyar hankali, a cewar gwamna Matawalle yayin da yake rarrashin ba da haƙuri ga mutanen jihar ta Zamfara.
Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohi da ke fama da ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a Najeriya. Waɗanda idan ana maganar rashin tsaro na irin 'yan bindiga wato da suke zuwa su aiwatar da su ƙaddamar da hari, to fa jihar Zamfara tana gaba-gaba. Da dai jihar Katsina ita ce wadda ake ganin tana gaba-gaba, amma a halin yanzu jihar Zamfara ita ce gaba, sannan kuma jihar Katsina. Wannan ne ya sanya gwamnatin jihar ta ɗauki wasu matakan daƙile wannan matsala ta hanyar hana fitar da dabbobi daga jihar baki ɗaya. Gwamnan jihar ya ba da umarnin rufe ɗaukan wato duka kasuwanni da ke ci mako-mako, wanda bai gane ba abin da ake nufi shine sati-sati a jihar ta Zamfara. Yayin da za a riƙa yin bincike mai tsauri kan kayan abinci da ake safararsu wato domin shigar da su cikin jihar ta Zamfara. Babu shakka dai wannan mataki da gwamna Matawalle ya ɗauka mataki ne wanda zai kawo wato tsaro a wannan jiha ta Zamfara. Wannan jiha ta Zamfara a halin yanzu dai za mu iya cewa tsaro yana dab da samuwa, duba da irin yanayin abubuwa da suke gudana a cikin jihar ta Zamfara. Inda a halin yanzu, kamar yadda muka gaya maku, wannan jiha ta Zamfara saboda irin lugudan wuta da wato barin makauniya na wuta da ake yi wa waɗannan 'yan ta'adda wato 'yan bindiga a jeji, yayin da sojoji suka hana su kwance, suka hana su zaune, suka fara tsallakewa zuwa wato garuruwa ko mu ce jihohin da suke makotaka da wato ita jihar Zamfaran, kamar jihar Katsina da kuma Sokoto. Kamar yadda muka gaya maku ɗazu wani rahoto inda aka tsinci wata takarda da 'yan bindigar wato suka turo zuwa wato mutanen Sokoto, inda suka gaya masu cewar za su kawo hare-hare nan jihar Sokoton a wasu wato yankuna guda uku da suka lissafa, inda suka bayyana cewa ko da za a girke jami'ai miliyan wato fa sai sun kawo wannan hari. Wannan ce ta sanya jama'ar da suke zaune a wannan guri suke zaman ɗarɗar, duba da irin wannan farici da waɗannan 'yan ta'adda 'yan bindiga suka yi magana cewa za su kawo wannan hari. Haka zalika ita kanta jihar wato ta Katsina, su kansu a yanzu haka suna cikin ɗarɗar, duba da irin yanda 'yan bindigar suka fara haurowa gare su. Amma kuma dai shi kansa gwamnan Aminu Bello Masari ya ɗauki wani mataki domin daƙile wannan hari da suke yunƙuri su ma su shigar masu da shi. Inda Aminu Bello Masarin ya saka aka rufe su ma layukan wato waya na jihar Katsinan baki ɗaya, saboda samar da tsaro na hana 'yan bindigan aiwatar da wato yin magana a tsakaninsu ta hanyar sadarwa. A halin yanzu dai sai dai a yi taya waɗannan jihohi addu'a, wato jihar Zamfara da jihar Katsina da kuma ita Sokoton da dai sauran sassa da suke arewacin Najeriya waɗanda suke fama da wannan hari na 'yan bindigar. Allah ya kare wato waɗannan jihohi baki ɗayansu. Haka zalika ita kanta Najeriya mi mata addu'a wajen dukkan wannan ibtila'i da suke faruwa, musamman arewacin Najeriya. Allah ya kwantar da tarzoma. Waɗanda suke da hannu a cikin wannan munafunci da ake kitsa wajen yin wannan ta'addanci na kashe-kashen mutane a Najeriya gaba ɗaya, muna addu'ar Allah Ubangiji ya kau mana da su, ya bankaɗo mana su, ya tona masa asiri, ya fito da su ƙarara a gansu. Allah kai mana maganin su, domin mu ba za mu iya ba. Allah Ubangiji ka ja hankalin wato wannan shugabanni namu su gane cewa, ka karkato da hankalinsu su gane cewa al'ummar Najeriya suna cikin wani hali wanda abinci ma ba iya ci ake ba, ga kuma rashin tsaro. Allah ka sa mu dace. Masu sauraron mu, ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi babu ƙaƙƙautawa da bidiyoyi. Amma fa kar ku manta, idan baka taɓa dangwala alamar subscribing ba, ka danna alamar subscribing a wannan tasha tamu, domin haka ne zai ringa ba mu damar sanar da kai da zarar mun ɗora labaranmu da ɗumi su za su iso zuwa gare ka.